Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ba lallai ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu tiketin tsayawa takarar shugaban kasa ƙarƙashin jam'iyyar APC kai tsaye ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC mai mulki ta musanta jita-jitar cewa za ta fitar da fom ɗin neman takarar shugaban kasa guda ɗaya kacal a 2027. Yayin da APC ta nuna goyon bayanta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, jam'iyyar ta ce ba za ta hana jigajigan jam'iyyar tsayawa takarar zaɓen fidda gwani ba. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar na ƙasa, Alhaji Suleiman Argungu, ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a Abuja a ranar Laraba, kamar yadda yake a rahoton The Nation. Argungu ya tabbatar da cewa kwamitin aiki na ƙasa NWC da kuma reshen jam'iyyar na jihohi sun amince da Tinubu a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a 2027, amma ya jaddada cewa har yanzu ƙofar takara a buɗe take ga kowa. Sakataren ya ce, "Mu a NWC mun riga mun amince da shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a 2027. Hakan ma sauran sassa na jam'iyyar suka yi. Gwamnoni a jihohi su ma sun bi sahun, kuma an tabbatar da haka a dukkan yankunan ƙasar guda shida, amma hakan baya nufin an rufe ƙofa ga masu son yin takara ba." Alhaji Suleiman Argungu ya ci gaba da cewa idan lokaci ya yi za mu fitar da jadawalinmu. Ba za mu hana duk wanda ke son saya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC damar sayan fom ɗin nuna sha'awar saya takara ba. Ba mu taɓa cewa mun rufe ƙofa ba, abin da muke yi kawai shine yaba da abin da shugaban ƙasa ke yi wa 'yan ƙasa, shi yasa muka amince ya nemi wa'adi na biyu. Dimokuraɗiyya ba ta amince da mulkin kama karya ba, duk da yawancin mu mun amince da Tinubu, duk wani ɗan jam'iyya da ke son tsayawa takara a APC zai samu wannan dama. Rahoton Vanguard ya nuna cewa jam'iyyar APC ta sha bamban da abin da jam'iyyar PDP ta yi a shekarar 2014 lokacin da ta buga fom ɗaya tak na saya takarar shugaban kasa ga Goodluck Jonathan. A shekarar 2014 PDP ta buga fom ɗaya ne kacal na neman tsaya takarar shugaban kasa ga Jonathan, inda hakan ya hana sauran jigajigan damar tsayawa takara. Sai dai APC ta bayyana kanta a matsayin jam'iyyar dimokuraɗiyya wadda ke baiwa membobinta damar nuna bajintarsu, in ji Alhaji Suleiman Argungu. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.